Iyayenmu maza da mata, ku marmatso kurkusa, yau da ku nake. Akwai abubuwa da ke faruwa a cikin gidajen iyayenmu, amma sai kaga sun yi kaman ba su gani ba kwata-kwata, kuma abu ne da ya kamata su mayar da hankali. Daga lokacin da kaga ɗanka ko ‘yarki wanda ta kai munzali, ina nufin wa'anda suka balaga, sun fara kaiwa minti 10 zuwa minti 20 zuwa minti 30 a banɗaki da sunan wanka ko wani abu, wannan ayan tambaya ne: me suke yi a bayi har zuwa wannan lokacin? Wa'ansu kuma zaka ga sun shiga da waya bayi, ka rasa me suke yi da waya a bayi. Suna gaya muku fa iyaye cewa fa mun kai lokaci, ya kamata ku san da haka, amma iyayen za su yi kaman ba su gani ba. Musamman kuma 'ya'ya mata, zaka ga wa'ansu suna iya tsayawa a ƙofan gida duk da ta tabbata mamanta za ta zo ta wuce ta ganta, yayanta na iya wucewa ya ganta, ko kawunnanta ko mutane a anguwa, amma zaka ga haka ta daure ta tsaya tana hira da saurayi. Ta tabbata mamanta ko ta fita za ta dawo, za ta iya samun ta, amma duk ta tabbatarwa da mamanta fa lokacin yayi, ita ma auren nan take so, za ta iya daurewa ta tsaya. Amma iyayen zaka ga sun yi kaman ba su gani ba, ga dogon waya, kaga suna waya, iyayen still za su yi kaman ba su gani ba, sai dai ka ji suna faɗa, ku ba za ku je ku kwanta ba, ba ku san dare yayi ba, ba kaza kaza, irin abubuwan nan. Wa'ansu yaran ma tsaban suna son auren, sun kai lokaci, suna iya zuwa su ce ma iyayen fa, baba ko mama, ni aure nake so. Sai kaga iyayen wa'ansu yawanci sai ka ji suna cewa, wani irin magana ne wannan? Ko yaran nan ba su da hankali, ba su san me suke yi ba, kun yi ƙanana, lokaci bai yi ba, irin abubuwan nan. Sai kaga ko wasu suna cewa, ka gama makaranta ne ko kin gama makaranta ne kike maganan aure? Ni kuma ina jin yawan malamai suna cewa karatu baya hana aure. Duk da haka iyayen zaka ga sun takura su. Daga baya idan yaran suka zo suka yi wani abun da bai kamata ba, kaga an fara zagin yaro, ya jawo ma gida abun kunya, irin wa'annan abubuwan. Sai daga ƙarshe ina yi mana fatan Juma'a, masoyana na faɗin duniya baki ɗaya, da kuma yi mana fatan alkhairi. Allah sa mu dace.